Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya suka fara haɗawa ƙasar ta Nijar maƙudan kuɗaɗe domin nuna goyon bayan su ga mulkin Abdurrahman Tchiani. Haka zalika dai kuma za dai ku ji wasu sharuɗa da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta kakkaɓawa jamhuriyar Nijar ɗin, wanda dai ta ce cewa tabbas dole dole sai idan sojojin sun amince za su mai da mulki ga fararen hula kafin nan za su iya janye takunkuman da suka kakkaɓawa Nijar ɗin. Hakan ne ma dai yasa za dai ku da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ware wasu daga ciki har da shugaban ƙasar na Togo domin su tattauna da shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan wa'adin da za a ba su domin mai da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar ɗin. Domin hakan shine dai zai sa a janye takunkuman da kakkaɓa wa Nijar da kuma sakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Haka zalika dai za dai ku da shi ma dai Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta Nijar, ya wasu kalamai akan irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa musu wanda kuma ta ƙi janyewa. Shin masu sauraro, kafin dai matsan da gudanar rahotannin, abin tambayar a nan shine, shin kuna goyon bayan ƙungiyar ECOWAS da Abdurrahman Tchiani su mayarwa da fararen hula mulkin su da kuma sako Muhammadu Bazoum kafin nan a janye takunkumai, ko kuma a'a, ba kwa bukatan da a dawo fararen hula mulki kuma sako Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar? Sai dai mu so da ku bayyana mana wannan irin naku ra'ayin a sashin mu na comment. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A dai jiya ne dai Lahadi ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS suka tattauna babban birnin tarayyar ƙasar Abuja domin shawo kan irin matsalolin kifar da gwamnati na fararen hula da sojoji suke a yankunan Afirka da kuma tattauna kan wasu muhimman abubuwa, musamman ma dai akan jamhuriyar Nijar ɗin, wadda dai aka sa ran tattaunawan zai ba da damar janye takunkuman da ƙungiyar ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma ECOWAS ɗin ta kafa sharaɗin rage wa Nijar takunkumai. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta naɗa wata tawaga da za ta tattauna da sojojin mulkin Nijar bayan juyin mulkin watan Yulin da sojojin suka yi. Yayin taron da ta gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, ECOWAS ta ce za ta duba yiwuwar rage takunkuman da ta sanya wa ƙasar idan sojoji suka amince da mayar da mulki ga fararen hula cikin ƙanƙanin lokaci. Shugabannin ƙasar Benin da Saliyo da kuma Togo ne za su jagoranci tattaunawar. Wato shugabannin ƙasashe guda uku, Benin da na Saliyo da kuma na Togo, su ne dai ƙungiyar ECOWAS ta amince da su tattauna da jamhuriyar Nijar ɗin domin ganin sun amince a ƙanƙanin lokaci a mai da mulki ga fararen hula, inda za su matsa wa sojojin na Nijar wajen amincewa da jadawali mai yiwuwa kuma na ɗan lokaci don mayar da mulki ga fararen hula da kuma sakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da aka hamɓarar. Wakilin BBC ya ce wannan mataki ya sha bamban da wanda ECOWAS ta ɗauka a watan Agustan da ya gabata, wanda ta yi barazanar ɗaukar matakin soja kan sojojin mulkin idan ba su sauka daga mulkin ba nan take. A kwanan nan Burkina Faso da jamhuriyar Nijar da kuma Mali suka amince da kafa wani ƙawancen tsaro da kuma haɗaka ta siyasa. Ana ganin ECOWAS za ta yi fargabar ƙawance tsakanin waɗannan ƙasashe uku da sojoji ke mulki tsakaninsu da kuma ƙasar ta Rasha. Yayin da dai ECOWAS dai tana tunanin yadda ƙasar ta Rasha take nema ta mamaye waɗannan ƙasashe guda uku, wato Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Nijar. Ƙasar ta Faransa da kuma ECOWAS ba sa ƙaunar su ga dai Rasha, ba sa ƙaunar dai su ga Rasha ta ƙulla ƙawance da Mali da kuma Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, wanda dai tuni dai a Burkina Faso da kuma Malin an riga da an ƙulla ƙawance da kuma fara wasu ayyukan ceton ƙasa da ƙasar ta Rasha. Sai dai kuma cikin 'yan kwanakin nan ne dai tawagan ƙasar ta Rasha suka sauka a ƙasar ta Nijar domin yiwuwar ƙulla alaƙa da kuma hanyoyin da suke ganin ya dace su fara gudanar da ayyukan ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda dai ake kyautata za su koma dai su maye gurbin Faransa gurin ɗiban ma'adanan uranium da kuma zuba sojojin nasu su zame musu garkuwa da kuma irin yadda ake fama da matsalolin ta'addanci a yankin Sahel.
Jamhuriyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso sun dai fice ne dai daga ƙungiyar G5 Sahel, wanda dai ƙasar ta Faransa ita ce dai ta kafa wannan ƙungiya, yayin da ƙasar Mali ce ta fara ficewa daga bisani kuma cikin watan nan sai kuma ga jamhuriyar Nijar ita da Burkina Faso su ma dai sun fice. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai dubbannin al'umma dai sun fara ba da irin nasu shawarwari akan cewa kamata ita ma jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da ta yi gaggawan ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS, tunda ƙungiyar ECOWAS dai har yanzu dai sun nuna ba sa yin jamhuriyar Nijar, kamata ya su fice kawai daga ƙungiyar nasu kwata-kwata, in ya so kowa ma ya huta. Sai da kuma matsalar dai ba a nan take ba, wannan takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar har yanzu dai suna ci gaba da yi wa jamhuriyar Nijar ɗin illa, da kuma rufe iyakokin bodojin ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya, da kuma datse wutar lantarki. Har yanzu dai ƙasar ta Nijar ba su da hanyoyi da za su magance wannan matsalolin, dole dole dai fa sai dai a san hanyoyin da za a bi domin zama a teburin sulhu. Sai dai kuma har yanzu dai ba a tunanin cewa tabbas sojojin jamhuriyar Nijar ɗin za su amince da tayin da ECOWAS ɗin ta sake musu, wanda idan ba ku manta ba a baya dai ECOWAS ɗin ta nuna za ta yi amfani da ƙarfin soji domin ƙwace mulki daga sojojin ƙasar, sai dai kuma abin ya ci tara. Daga bisani dai ECOWAS ɗin so ƙara tattaunawa akan cewa sun ba wa jamhuriyar Nijar kimanin watanni 9 da su gaggauta mai da mulki ga fararen hula. Still dai shi ma dai har yanzu dai abin ya ci tura. Sai dai kuma a cikin tattaunawar da aka yi jiya Lahadi a babban birnin tarayyar Abuja, nan ma da ECOWAS ɗin ta ƙara naɗa shugabannin ƙasashe uku, Benin, Saliyo da kuma Togo, domin su je su ƙara tattaunawa da shugaban ƙasar ta Nijar su amince a cikin ƙanƙanin lokaci domin maida wa jamhuriyar Nijar muƙaminta na fararen hula da kuma sakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. In dai sojojin suka ce sun amince, za a janye wasu takunkumai da aka kaɓa wa ƙasar. Daga bisani kuma suka mai da mulki ga fararen hula, duk takunkuman da ECOWAS ɗin ta kakkaɓa gaba ɗayan su za ta janye. Shin masu sauraro, kun amince da ƙasar ta Nijar da su bi irin yadda ECOWAS ɗin take so domin a janye takunkumai, ko kuma a'a ba kwa buƙatar a sako Muhammadu Bazoum da kuma mai da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar? Dubbannin dai wasu al'umma dai daga jamhuriyar Nijar ɗin sun nuna dai har yanzu dai suna nan akan bakansu na goyon bayan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda dai suka ce cewa tabbas an ci amanarsa, sakamakon dai shine halattaccen shugaban ƙasa aka hamɓarar da shi akan mulkinsa, tunda dai talakawan Nijar da al'ummar Nijar baki ɗaya su ne dai suka taru tsayin daka, suka bar rana zafi ƙuna, suka kaɗa wa Muhammadu Bazoum ƙuri'a domin ganin shine dai ya samu nasarar lashe zaɓen da gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin. Shi yasa dai mutane da dama dai wasu suke ganin cewa tabbas an zalunci Muhammadu Bazoum, kuma kamata a bashi haƙuri akan wannan zaluncin da aka masa na kifar da gwamnatin tasa, ba wai a ƙwace masa mulki kuma a ƙara tsare shi ba. Sai dai kuma mafi yawa da kuma mafi rinjaye daga jamhuriyar Nijar ɗin sun nuna dai fa su dai suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Shine dai wani abin tambayar a nan shine, shin tun farko daman Muhammadu Bazoum ba zaɓensa aka yi ba, munamuna aka yi ne har ya samu nasarar lashe zaɓe, ko kuma a'a talakawan Nijar ɗin ne suka zaɓe shi? Domin tabbas dai abin ya ba al'umma mamaki, musamman ma waɗanda ba 'yan ƙasar ta Nijar ba ne, irin yadda aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum aka ga dubbannin kusan 'yan Nijar ɗin aka ga sun fito suna murna da kuma farin ciki. Shin masu sauraro, ko kuma musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, menene dalilin da ya sa da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum kuka fito kuna murna, kuke nuna kamar ma ba ku ba ne kuka zaɓi Muhammadu Bazoum a baya? Duk dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment, domin wasu al'umma ku cire musu shakku akan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin.